Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Abin da Ka Shuka, wanda zai murya ta rubuta mana shi ne Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Abin da Ka Shuka kashi na 60. Yau Juma'a wanda ya kama babbar sallah saura sati ɗaya, yau kuma ƙanin Ammi da iyalansa da mahaifiyarsu za su zo. Dama suna Dubai, yana harkar kasuwancin sa, kusan watan su guda kenan a can. Yau kuma za su iso Naija da yarda Allah. Kwance nake a ƙirjin yaya, na yi shiru ina jin yadda bugun zuciyata yake ƙaruwa. Tun jiya da daddare gabana yake ta faɗuwa wanda ban san dalilin hakan ba. Shafa kanta Mustapha ya cikin tsananin tausayinta, jikinta ya yi zafi zau alamar zazzaɓi. Cikin tsantsar kulawa ya ce, "Princess ɗita." Na ɗan ɗago na kalle shi amma ban ce komai ba. Fuskar ta ta yi fayau, ga damuwa ƙarara akan fuskar tata. Ya ce, "Please tell me what happening to you?" Cikin sanyin murya ina ƙoƙarin ɓoye damuwa ta na ce, "Babu komai yaya, ka yarda da ni." Ya yi shiru kawai yana kallonta. Tun jiya ya ga yanayinta ga baki ɗaya ya sauya, ga damuwa a tattare da ita. ‘Yar rigimar da take masa ma jiyan ta yi ba. Tambayar duniya ya mata me ke damunta, ko ina ne yake mata ciwo, amma ta ce babu. Ya fushi ya ƙyale ta, ta sa masa kuka, ce ita dai kawai ya tofa mata addu'a, ba ta jin daɗi ne. Yau kuma tun da safe da ta tashi ya ji jikinta da zazzaɓi. Ya ce su je asibiti a duba ta, ta ƙi, wai ita kar a yi mata allura. Ya shafi gefen fuskar shi ganin yadda yake kallo na. Ajiye zuciya ya sauke, ya kai hannunsa ya shafi cikina. Ya ce, "Bebin muna wahalar da ke ko? Sorry." Ne murmushi ganin yadda ya yi magana, na ce, "Yaya, baya wahalar da ni." Ya ce, "Allah ya sa, Allah ya sa." Na maraice na ce, "Yaya, don Allah ka bar ni na je na taya su Ammi aiki, ko zan ji ƙwarin jikina." Ya ce, "A'a, ki bar su su yi, ai suna da yawa. Yanzu ma kuma sun kusa gamawa. Ko ma ba haka ba, ke ba cikakkiyar lafiya ba, ina ke ina aiki?" Na tura baki gaba na ce, "Wai yaya, ni haka zan ta zama, ba zan dinga aiki ba?" Ya ce, "A'a, amma dai sai bebin mu yayi ƙwari za ki ci gaba." Na ce, "Haka ake yi dama?" Ya ce, "Mu haka za mu yi." Na yi shiru ina tunanin wai ni ce yau da ciki, ni ce zan haihu nan da wasu watanni, zan zama uwa ni ma. Wata irin soyayya cikin da ƙaunarsa ce take ƙara cika mini zuciya. Bayan sallah azahar Dr. Husna ta ƙaraso gidan. Tun safe Mustapha ya kira ta akan rashin lafiyar Maryam, ta ce idan ta taso daga aiki za ta biyo ta duba ta. Ina ɗakin yaya a kwance, shi kuma yana falo. Ya shigo yana duba na ya ce, "Bacci kike ne?" Na girgiza masa kai alama a'a. Ya ƙaraso kan gadon ya zauna a baki yana faɗin, "Ga doktan nan ta zo, za ta duba ki." Na tashi zaune ina kwaɓa baki, ina kwaɓa fuska. Na ce, "Yayi, don Allah ka ce mata kar ta min allura, wallahi tana da zafin hannu." Ya shafa fuskata yana murmushi yana tuno darin da aka sha da ita a asibiti time ɗin da za a yi mata, za a ɗibi jininta da yi mata allura. Cikin kwantar da murya ya ce, "Duba ki kawai za ta yi in ta baki magani." Na turo baki gaba na ce, "Ni fa lafiya ta ƙalau." Bai ce mini komai ba, ya tashi ya fita. 2 minutes suka dawo ɗakin tare da Dr. Husna da sallamar su. Bayan na amsa musu, ta dube ni tana murmushi ta ce, "Maman biyu, me raki?" Na yi murmushi kaina a ƙasa na ce, "Ina yini?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Na yi murmushi kaina a ƙasa na ce, "Ina yini?" Ta ce, "Lafiya ƙalau. Ya jiki?" Jiki cike da kunya na ce, "Da sauƙi." Ta ƙaraso kan gadon ta buɗe jakarta ta fara duba ni. Bayan ta gama ta dubi Mustapha ta ce, "Zazzaɓi ke damunta, amma bayan shi babu matsalar komai. Yanzu zan rubuta mata magani, sai ka siyo mata ta sha tun da ba ta son allura." Mustapha ya ce, "Ai gara a yi mata allurar, don maganin ma ba sha za ta yi ba." Na maraice na ce, "Ni dai na fi son maganin kuma zan sha." Ya ce, "Shi ma ba sha zaki ba, na sani." Ya maida dubansa ga Dr. Husna ya ce, "A ki mata alluran kawai." Dokta ta yi murmushi ta shiga haɗa allurai. Na kalli yaya kamar zan yi kuka. Ya ɗauke kan shi bayan ta gama haɗa allurar ta ce, "Sai fa ka riƙe ta." Ya tako ya hawo kan gadon ya juyo ni jikinsa. Na riƙe shi gam don har na fara jin kamar An tsikara mini allura a jikina. Jan hannun doctor a jikina tana ɗan yin ƙasa da skirt ɗin jikina. Na runtse idona ina ƙara ruƙunƙume yaya. Tana tsikara min na yi wani zillo, hawaye na kwaranyo mini sosai. Na ji zafin allurar, gashi dama duk a tsorace nake. Yaya ya shiga mulmula mini gurin yana hura min iska a cikin kunne na. Na cije shi a gefen wuyansa, ya shafa gashin kanta a hankali ya ce, "Sorry baby na." Na yi masa shiru ina sauke numfashi tare da ƙara limshe idona. Wani irin bacci ne ya fisge ta cikin abin da bai fi minti 5 minutes ba bacci ya ɗauke ni. Mustapha ya kwantar da ita a hankali, jin ta yi bacci ya fita falo inda doctor take jiransa. Suka ɗan ƙara tattaunawa akan jikin Maryam ɗin, ta ce masa babu matsalar komai, sannan suka yi sallama ta tafi. Misalin ƙarfe 3 da 'yan mintuna uncle ɗin Mustapha suka ƙaraso gidan su Ami cikin ƙoshin lafiya. Ami tana harabar gidan tana jiran su. Ganin su yasa ta nufe su da sauri tana ƙara faɗaɗa fara'a akan fuskarta. Mahaifiyarta ta fara rungumewa tana mata sannu da zuwa, sannan ƙaninta Muhammad mai tsananin kama da ita, sai matarsa kyakkyawa da ita da yaranta twins, mace da namiji. Anti ta ja su zuwa part ɗin baƙi na gidan wanda ya sha gyara saboda zuwansu. Bayan sun zauna aka ƙara gaggaisawa. Mama Zuhura, Mama Nafisa da Umaima su ma sun ƙaraso falon don tarbar su. Uncle Muhammad, wanda yaran shi suke kiran shi da Abbu, sai baza ido yake yana son ganin ta inda ɗan shi Mustapha zai bullo. Mahaifiyarsu su Ammi, wanda suke kira da Hajja, ita ma haka, don dama ganin ɗan jikallan nata ne ya kawo ta Najeriya. Da sallama ya shigo falon, gaba ɗaya suka zuba masa ido, zuciyoyinsu cike da ɗokin ganinsa. Shi kan shi a nashi a ɓangaren haka ne, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ƙarasa ya rungume uncle ɗinsa wanda ya ƙura masa ido. Cikin muryar mai cike da zallar farin ciki ya ce, "Welcome my dearest Uncle Abu." Abu ya shafa kansa, fuskarsa ɗauke da yalwataccen murmushi ya ce, "Welcome son like no other. Nice to meet you." Cikin tsananin ƙaunar uncle ɗin nasa ya ce, "Me too," tare da sakin shi. Ya nufi gurin wadda yake da tabbaci ita ce grandmother ɗin shi saboda yadda take kama da amminsa duk da ta manyanta. Hajja wadda ta saki baki da hanci tana kallonsa cike da tsananin mamaki ta fashe da kuka cikin Hausarta da bata fita sosai. "Allah kadiran mai girma da juya al'amari a duk yanda ya so. Tabbas wannan babu tantama jininmu ne kuma jinin Modibbo. Lallai ikon Allah ya wuce gaban komai. Yaro mai tsananin kama da ubansa, yanda ka san Modibbo haka nake ganin sa." Mustapha ya ƙarasa gare ta ya rungume ta, ta rungume shi, ita ma tana ci gaba da kuka. Tana faɗa, "Ashe da rabon zaka dawo gare mu. Allah ya ji kan mahaifinka a dalilin mutum mai farar zuciya wadda ke cike da alheri." Mustapha ya amsa da amin. Tare da sakinta ya shiga share mata hawaye yana jin wata irin ƙaunarta na ratsa masa zuciya. Ammi ta yi ƙasa da kanta tana ƙoƙarin maida ƙwallon da ta taron mata a ido saboda tuno mata da mutumin da bata da kamarsa a duniya. Hajja ta ƙara ruƙunƙume Mustapha a jikinta tana kuka. Ya samu ya lallashe ta ta shiru, amma fa duk inda ya da idonta na kansa. Gurin matar uncle ɗinsa wadda yaranta suke kiranta da Ummi ya je ya gaishe ta. Twins suka taho jikinsa gabaki ɗaya suna gaishe shi, yara kyawawa 'yan kimanin shekara 7, sai Larabci suke zuba masa. Mustapha ya ƙurawa macen ido saboda yadda take acting ɗinta, sai ya ga kamar Maryam ɗinsa, musamman idan ta waro manyan fararen idanunta ko kuma ta turo ɗan ƙaramin bakinta gaba. Idan ya rungume yara a jikinsa cikin ƙaunarsu, su Ami suka cika wa su Hajja gabansu da lemuka na sha kala-kala da ruwa. Abbu kuma sanin da Ami ta masa baya shan abu mai sanyi, sai ta kawo masa haɗaɗɗen shayin da ta masa na musamman. Ami ta dubi Mustapha ta ce, "Ina ɗiyata kuwa, ko bata san sun ƙaraso ba ne?" Mustapha ya ɗan shafi kansa ya ce, "Tana bacci ne, amma bari na taso ta." Hajja ta amshi zancen da faɗan, "A'a, kar ka taso ta, bar ta ta baccinta. Abinda muna gidan ba yau za mu tafi ba, idan ta tashi ma gaisa." Mustapha ya ce, "Ai lokacin sallah ma yayi kuma ta jima tana baccin." Amma ta ce, "Ka taso ta to, tunda ko abincin rana bata ci ba." Ya amsa tare da miƙewa. Umaima ta bi shi da kallo cike da ƙaunarsa. Twins suka ce za su bi sa, umman su ta hana su.
Na farka daga baccin tun ɗazu amma ban tashi ba. Ina kwance akan gadon, jikina yayi wani irin sanyi, sai faɗuwar gaba da nake ta yi. Addu'a na shiga yi a cikin raina ko na samu sauƙin abin da yake damuna. Ido na a limshe ya yi shigo ɗakin gadon ya hau ya janye blanket ɗin da na lulluɓe jikina. Ya shafa fuskata tare da faɗin, "Princess, har kin tashi?" Na buɗe idona a hankali na sauke su akan kyakkyawar fuskarsa. Kai na gyaɗa masa alaman e. Ya janyo ni jikinsa yana faɗin, "Time ɗin sallah yayi, mu je mu yi alwala." Ban ce komai ba, ban kuma yi yunƙurin motsawa ba da niyyar tashin. Sai kwanciya da na yi a jikinsa ne lamo. Ya ɗago fuskata, fuskarsa na nuna damuwa ya ce, "Princess, me yake damun ki ne wai? Ko jikin ne?" Na girgiza masa kai alamun a'a. Ya taɓa wuya na ya ji zafin jikina ya ragu, sai gumi da ke tsatsafo mini, alamun zazzaɓin ya tafi. Bai ƙarasa ce min komai ba ya ɗauke ni ya kai ni toilet shaf shaf ya yi min alwala ne brush, muka ɗauro alwala sannan muka fito. Yana ƙoƙarin fita ya ce, "Ki yi sauri ki shirya ki je part ɗin baƙi, su uncle sun ƙaraso tun ɗazu." Bai jira amsa ta ba ya fice jin an tada sallah a masallaci. Shiryawa na shiga yi cikin sauri kamar yadda ya ce, sai dai ban san me yasa ba nake jin zuciyata na wani irin bugu tun ɗazu. Yanzu kuma da ya sanar min da zuwan su uncle sai bugun zuciya ya ƙaru. Bayan na idar da sallah na nufi part ɗin baƙin. Da sallama na shiga falon. Kyakkyawan matar da ke zaune wadda ba za ta wuce shekara 38 ba ta amsa min tare da bina da kallo. Na ƙarasa gabanta na durƙusa har ƙasa na gaishe ta domin na fahimci ita ce matar uncle. Ta amsa min da fara'a a fuskarta, ta ƙara da faɗin, "Ke ce surukar tamu kenan?" Na yi murmushi tare da yin ƙasa da kaina cikin jin kunya. Hajja ta fito daga ɗakin da ta yi sallah, Hanifa na biye da ita a baya. Haka kawai Hajja ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Ummi ta dube ta ta ce, "Hajja, ga kishiyar taki fa, kyakkyawa da ita kamar mijinta." Hajja ta zauna akan kujera tana bin Maryam da kanta ke ƙasa da kallo ta ce, "To sanninta, amma dai na san dukkanta na fita, shi ya sanya ta kasa ɗago kai ta kalle ni." Na yi murmushi tare da tashi na nufi gurinta, muna haɗa ido gabana ya faɗi sosai. Hasbunallahu na shiga karantawa a raina saboda faɗuwar gaban ta ishe ni. Ita ma Hajja a nata ɓangaren haka. Ke fa Maryam ido ta yi kafe Maryam ido ta yi ko ƙiftawa babu. Na daure duk da abin da nake ji a raina na gaishe ta cikin girmamawa. Tsohuwar mata ce amma hutu da jin daɗi ya ɓoye tsufanta, tana kama da Ammi sosai. Ta amsa min gaisuwa ta tare da ci gaba da tsokana ta. Hanifa ta matso jikina tana mini murmushi tare da min magana cikin harshen Larabci. Na shafa kanta ina jin wata ƙaunar yarinyar lokaci ɗaya ta shige min zuciya. Ita kuma lokacin da na kalle ta sai daga bana ya faɗi. Surutu take min cikin abin da na fuskanta. Ta faɗa min sunanta Hanifa, tana da ɗan uwa Hanif, ya bi abbinsu masallaci. Ummi ta ce min na yi wa Hanifa turanci tana ji. Muna zaune muna shan hiranmu da Hanifa. Ammi ta dawo ɗakin Hajja da Ummi kuwa kallon su kawai suke kamar sun samu TV. Amma ma da ta shigo sai da ta kalli Maryam ta kalli Hanifa ta ƙara kallon su. Ta haka ya kai sau uku sannan ta sauke numfashi ta amsa sannu da zuwan da Maryam ta mata tare da tambayar ta ya jiki. Don Dr. Husna ta biya sun gaisa ɗazu ta ce Maryam ta zo dubawa. Hanif na gaba, Abu na bin shi a baya suka shigo falon. Hanif ganin yar uwarsa gurin Maryam shi ma ya nufi gurinta ya zauna a jikinta yana gaishe ta. Amsawar da Maryam ta yi ya sa Abu wata irin juyowa yana kallon Maryam a wani irin yanayi na ruɗewa don jin muryar da ta yi kama da ta wadda bai zai taɓa iya manta da ita ba a rayuwarsa. A hankali na ɗago kaina jin wani yanayi na baƙuntar zuciyata a gangar jikina. Na kalli mutumin da Hanifa take nuna min tana faɗin ga abbinta ya dawo. Cikin harshen Larabci wani abu da ban san ya zan misalta muku ba shi ba ya ziyarci zuciyata. Kasa gaishe shi ne saboda wani nauyi da harshe na yi min. Abu da yake ganin tamkar Maryam ɗin shi da ya bari tsawon shekaru masu yawa ya ce, "Maryam." Cikin ƙaraji Ammi ta dube shi da tsantsar mamaki ta ce, "Ka santa ne ɗan uwa?" Bai iya ba ta amsa ba sai jikin shi da ya ɗauki wani irin rawa. Nuna Maryam yake da hannun shi amma ya kasa magana. Ƙasa ya lu zai faɗi, Mustapha da shigowarsa kenan ya tafi da sauri ya riƙe shi. Zaunar da shi ya yi akan kujera, gaba ɗaya su Ammi suka yo kansa suna masa sannu cikin tsananin al'ajabin abin da ya sa shi a cikin wannan hali lokaci ɗaya. Hajja ta dafa kafaɗarsa cikin yaren suna buzaye a ɗan ruɗe take faɗin, "Muhammadu, me ya faru?"
Abu ya sauke wani gauran numfashi yana fitar da numfashi da ƙyar ce, "Hajjo, gamo nai na ga wata kamar matata Maryam da nake ba ku labarinta, kuma ta yi magana har muryar su iri ɗaya." Amma ta juya da sauri jin abin da ya ce, ta kalli Maryam da ta kasa koda motsi, idanunta a limshe, hannunta dafe da kanta. Ummi ta miƙo mata ruwa mai sanyi wanda ta tsiyayo masa a cikin wanda Ammi ta kawo musu. Ya karɓa ya yi bismillah ya fara sha. Ajiyar zuciya ya sauke bayan ya gama shan ruwan, ya dafa kansa ɗaya da ya fara sara masa. Mustapha kallonsa kawai yake, bai ce komai ba, zuciyarsa na bugawa shi ma. Ami ta tattaro dauriyarta don ita ma a ruɗan take, ta ce, "Muhammadu, ba gamo kai ba. Wanda ka gani akwai ta a zahiri, kuma ita ce matar Nur, kuma ita ma sunanta Maryam, amma na san ba ita bace wadda kake nufi ba." Abu ya miƙe da sauri yana faɗin, "Ina take?" Amma ta nuna masa Maryam da ke zaune kamar mutum butumi. Ƙarasa ya gurin Maryam da sauri ya rungume ta a jikinsa cikin tsananin zaƙuwa ya ce, "Don Allah ce ce ke, ya aka kike tsananin kama da Maryam ita? Don Allah ki faɗa min ko kin santa, ki kai ni inda take don Allah." Maryam ta tsaye tana jin wani irin abu na ratsa jikinta a sanadiyar jinta a jikin Abu. Abu ya saki Maryam ya dubi Ami a ruɗe ya ce, "‘Yar uwa, ki mata magana ta faɗa min dan Allah, ina son ganin Maryam ita. Kullum da tunaninta nake kwana nake tashi a raina, ita da cikina da na tafi na bar shi a jikinta." Ammi ta kama hannunsa ta zaunar da shi cikin kwantar da murya ta ce, "Ka natsu Muhammadu, kai mana bayanin wacce Maryam kake nufi." Ya ce, "Matata, matata ce, ita ce matata ta farko wadda makiya suka shiga tsakaninmu suka raba ni da ita da garin Kano gabaki ɗaya, shekara kusan 20 kenan yanzu." Ammi ta zauna dabas a kusa da shi don ita bata taɓa sanin da batun wata matarsa Maryam ba. Hajja ta zauna a ɗaya gefen nashi tana faɗin, "Wai kana nufin matar Muhammadu ita ce ka gani kamar Maryam ɗin da kake bamu labarin ta?" Ya gyaɗa wa Hajja kai, idanunsa akan Maryam da kanta ke ƙasa har lokacin. Mustapha ma kallonta kawai yake. Ummi ta ƙarasa ta zauna a kusa da Maryam, ta rungume ta a jikinta tana addu'a fatanta ya zama gaskiya akan Maryam ko dan ta samu natsuwar mijinta da kwanciyar hankalinsa gami da farin cikinsa ya dawo, don ya sha faɗa mata ba zai taɓa samun hakan ba har sai ya ga Maryam ɗinsa ya nemi yafiyarta akan tafiyar da ya barta. Ami ta dubi Hajja so surprise ta ce, "Ke ma kin san Maryam ɗin da yake magana akan ta ne?" Hajja ta ce, "Eh, matarsa ce ɗaya da ya aura a Kano tun bayan barowarsa daga Nijar." Ami ta ce, "To me ya raba su? Kuma a yanda na fuskanta tun da ya barta bai waiwaye ta ba." Hajja ta ce, "Shi zaki yi wa wannan tambayar?" Ami ta maida dubanta ga Abu ta ce, "Please Muhammadu, ka fitar da ni daga cikin duhu. I want to know a lot about what you said." Abu ya ja wani gauran numfashi ya ce, "Labari ne mai tsayi ya Maryam, yaya Maryam, amma zan yi ƙoƙari na takaita miki, amma kafin nan ina son na san wace ce ita wannan Maryam ɗin." Ami ta ce, "Forget about this, bro. Ka fara ba mu labarin taka Maryam ɗin, zaka san ko ita wace ce daga baya." Ganin yadda Ami ta damu, Abu ba son ransa ba ya fara ba su labari kamar haka. "Ranar da na tsinci kaina bana ƙaunar ƙara zama a ƙasar Nijar, na tattara 'yan kuɗaɗen hannuna na biyo motar haya zuwa ƙasar Najeriya. A garin Kano muka sauka, ban san kowa ba, ban kuma san inda zan nufa ba tunda ban taɓa zuwa garin ba. Wata makarantar allo na je na zauna a cikin almajirai. Malamin allon ya kira ni ya min tambayoyi akan rayuwata. Na ce masa ni maraya ne, bani da kowa, daga garin Nijar nake. Malamin ya tausaya mini sosai, ya ce in zauna tare da shi a cikin almajiran. Haka na ci gaba da zama a nan a matsayin almajiri. Tun ina jin ba daɗin zaman garin har na ware, na saba da mutane. A nan na shekaru tare da malamin. Ina yin 'yan ƙananan sana'o'i na irin su wankau da aikin gidan masu kuɗi. Na sha wahala ba kaɗan ba a zaman da na yi a Kano, amma ko kaɗan bana tunanin gida da 'yan gida, rayuwata kawai nake yi. Allah ya haɗa ni da wani alhaji mai kuɗi da yake da shaguna a kasuwar Kantin Kwari. Yana zuwa gurin malaminmu sosai yana kawo sadaka. Ana masa addu'a. Allah ya haɗa jinina da shi. Yana so na sosai har ya ɗauke ni nake masa yaron shago. Lokaci ɗaya na fara samun 'yan kuɗaɗe na, sai na bar cikin almajirai na dawo unguwar Darmanawa, na kama shago haya nake kwana a ciki. A nan Allah ya haɗa ni da Maryam, yarinya mai kyau, kirki da ladabi ga kunya. Mun yi soyayya sosai da Maryam, duk da na san bai zama lalle na aure ta ba tunda ni ba ɗan gari ba ne.
Mahaifiyarta ta so hana auren mu lokacin da Maryam ta fitar da ni a matsayin miji, amma mahaifinta ya ce tunda ta ji ta gani tana so ya bani ita. Mun yi farin ciki sosai da hukuncin da mahaifinta ya yanke a kanmu. Aka yi auren muka tare. A nan unguwar ta Darmanawa na kama haya. Matsala ta farko da na fara fuskanta tun da na zo garin Kano ita ce ta hassada a gurin sauran ma'aikatan da muke aiki a ƙarƙashin mai gidana, saboda yanda yake fifita ne a kansu, ya ja ni a jiki kamar ɗansa, ya aminta da ni, komai ni yake ɗorawa a kan gaba a harkar kasuwancinsa, duk da akwai yaransa da suka fi ni daɗewa a gurin. Ranar da Alhaji ya yaye ni ya buɗe mini shago na karan kaina, ranar na bar Najeriya bisa layar zanar da aka yi mini. Ban tsinci kaina a ko ina ba sai a ƙasar Sudan. Wata irin tsanar garin Kano aka sanya mini a raina, wanda ko tunawa da ita nai sai in ji wani irin zafi a raina. Duk da na baro matata mafi soyuwa a gare ni da bani da kamarta a wannan lokacin, gashi tana ɗauke da juna biyun da na ƙwallafa rai a kansa, amma sai na ji duk sun fitar mini daga rai. Na sha wuya ba kaɗan ba a garin Sudan, wanda idan na tsaya fayyace muku ita zan ɗauki lokaci mai tsawo, amma da yake Allah mai jin ƙan bayansa ne a koda yaushe, sai ya haɗa ni da wani Balarabe ɗan ƙasar Saudiya ta sanadiyar ubangidan wani abokina da suke harkar kasuwanci na haɗu da shi. Shi ma ya haɗa mu, mutumin ya ɗauke ni har ƙasa mai tsarki inda muke zaune a Jidda. Ya ɗora ni akan harkar kasuwanci, a nan na yi arziki ba kaɗan ba. Da addu'a da taimakon Ubangiji hankalina ya fara karkata ga gida, na fara tuna 'yar uwata da mahaifiyata. Wata rana na katse komai na shirya na tafi ƙasa ta haihuwa, na yi sa'ar tarar da mahaifiyarmu da rai, sai dai cikin mummunan hali na ciwo a sanadiyar rashi na da na yayata. Hakan yasa na ɗauko ta na dawo da ita garin Saudiya ne mata magani ta warke ras, sai damuwar rashin 'yar uwata kawai da ke damunta. Kullum cikin addu'a Allah ya bayyana mana ita muke. Na haɗu da Khadija Ummi a nan Saudiya, don ita ma mazauniyar can ce. Ita 'yan uwanta suna yin aikatau, amma asalinta haifaffiyar garin Katsina ce a nan Najeriya. A wani aikin hajji da muka je, kamar a mafarki Allah ya haɗa mu da 'yar auta. A 'yan shekarun nan tunanin Maryam ya yawaita a cikin raina, musamman da na fara zuwa Najeriya gidan 'yar uwata, amma da zarar na yi yunƙurin zuwa Kano sai in ji wani ƙunci ya cika min zuciya. Akwai radda na daure na zo garin nan, na shirya babu wanda ya sani, na tunkari hanyar Kano da nufin na je na dubo matata. Jin da na yi kamar ana sare mini numfashi ya sa na juya ba shiri na fasa zuwa. Na kwatanta hakan sau ɗaya, sau da yawa, amma azaban da nake ji a jikina yasa na kasa zuwa Kana har yau nake baku labarin nan. Abu ya sauke numfashi yana kallon Maryam take ta kuka a jikin Ummi tamkar ranta zai fita. Ita kanta bata san dalilin kukan nata ba. Addu'a take a ranta Allah ya sa ta farka daga baccin da take yi, don ta san mafarki take ba gaske ba ne ta gamu da mahaifinta, abin da ta daɗe da fitar da rai da ganin shi a rayuwarta. Mustapha lumshe idonsa yana jin kukan nata har cikin ransa. Ammi da jikinta ya sanyi ba kaɗan ba ta miƙe ta nufi inda Maryam take, janyo ta jikinta ta yi ta shiga rarrashinta, da ƙyar ta samu Maryam ɗin ta shiru. Ta roƙe ta ta ba su tarihin rayuwarta. Maryam tana kuka ta ba su labari kaf. Mustapha kuwa tuni ya fice don ba zai juri sauraron kukan nata ba. Abu na kuka ya taso ya runguma Maryam tsam a jikinsa yana faɗin, ashe da rabon zanga jini na na jikin Maryam kafin na mutu. Ki yafe min ɗiyata na rashin waiwayarki da ban yi ba tsawon rayuwarki har ake miki kallon mara uba da asali. Allah ya ji kan Maryam ita da inna. Maryam ta yi luf a jikinsa tana sauke ajiyar zuciya, amma duk da haka ta kasa yarda ba mafarki take ba, wai ƙanin Ammi shine mahaifinta. Mijinta mafi soyuwa a gare ta ɗan uwanta ne na jini. Amminta 'yar mahaifinta ce, tana jin abin kamar almara. Wai yau ita ce a jikin mahaifinta. Hajja na hawaye ita ma ta taso ta rungume su duka a jikinta. Ammi ma hawaye take, Ammi Ummi ma haka, abin gwanin ban tausayi. Ni kaina Mama Hanifa, ni ma hawayen nake yi. To duka bari mu dakata a nan cikin damuwar da muke ciki na mammatsa hawaye, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa ku wuni lafiya.